Bako. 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 Ka wani zo ka wani barar da sai ka ci a ɗakin mataka. Dan Allah ka yi haƙuri ka tashi kafin ya dawo.
Ah, to me maraban dan mana faɗa? Gaya mun maraban dan mana faɗa. Na nan ɗin da ɗakin matar ta. Yau ai ɗakin matar ta wani ma. Tunda har yanzu gani ina mora soyayya. Dan inda abin da ya fi mata. To wannan ya fice matsayin mata.
Gaskiya ne, faɗi kanka tsaye, tun daga shi nan muna more soyayyar mu kamar kayi auren ne ai.
Ai, ina ganin komai kuma ya ƙare.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku, ya dawo.
Wai, Shi ne me?
Mai gidan? Kamar ya
Kai ki ci gaba da wannan hayaniyar da wannan kukan da kike da tsoron ya bayyana, yanzu ni ma zan yi aiki na, ai ba zai gane ba.
Kai, yaya, yaya, haba don Allah. Kai, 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 yaya, yaya. Me ya kawo ka gidana? Yaya?
Bincike ne ya biyo ta kanku.
Bincike.
Ashe da abin da kuke tara kuɗi kenan. Da sai da ƙwaya da wiwi da sholisho da koken.
Wane ne ya gaya maka?
Akwai inda ma ban duba ba.
Nana, nana. Kai, kai, kai. Kalle ni na. Ni nake maka magana don Allah. Ni nake maka magana. Haba. Aka saurare ni ko? Tunda maganan ya kai ga haka. Don Allah a bar wannan magana a rufe asiri. Ni dai ban sayarwa. Amma idan ka sa aka zo aka tona min asiri, magana ya ƙare.
To na kira 'yan jarida. Kuma kalle ni da kyau, ba zan ma ƙarya ba. Sun taho.
Daga nan ka ba za ka yi ƙarya ba kam. Ya mana kai. Haba. Yanzu ya za a yi? Ya za a yi?
Kai ka san yadda za a yi.
Ji mana. Ungwana kai. Yawa.
Sun yi kaɗan.
Su ke, to ai su kenan. Ba ni da
Ko kuɗin abincin da na ci na zo nan na zazzage shi ba za su isha ba, balle kuɗin kati, balle na man motar da na kira 'yan jarida suka zubo.
Ka kai mun haka.
In na caje ka na samu kuɗi, ka yarda?
Na baka. Na baka. In dai haka same ka. Haba duba.
Nan wayoyi ne. Nan. Nan nake so in sani.
Hannuna haka yake, a kame nake, a kame.
To shikenan sai in bankara shi.
Ah, na manta, Na manta.
Wayannan fa.
Ka tafi da shi, na manta ne. Eh.
Ku ringa gaskiya.
Don Allah. Amma kaga kai.
Waken kan ganin ƙafa.
Na faɗa masa tun ɗazu ya ƙi.
Ta ji da shi kuma.
Ke. Tambaye ki. Ya daɗe da zuwa nan?
A'a, ina kicin yanzu.
Kina kicin. Ya shigo nan. Bai daɗe ba kenan.
A'a, yanzu nan ya zo.
To, ba dai.
A'a, ba wani abu ba.
To.
Bara in gyara.
To gyara. Allah ya kiyaye.
Bari in gyara.
Damuwa kan na damu, Allah dai kiyaye. To, gyara gado. Alhamdulillah. Sharri ne na abokan adawa. Na damu dan damuwa. Makwabta ne kawai suka shiga suka shiga suka fita. Kai ga irin zama na ko sai fa da haƙuri amarya. Sai da haƙuri. Wallahi an ga zan ci zaɓe. Yaya na ga jikinki na rawa?
Waya Allah na yawa.
Morning, sir.
Morning, sir.
A wata tsohuwa ce, Inspector Bako ne ya sa aka kawo ta.
Bako?
Eh.
Akan me?
Eh, ranka daɗe, wai akan bashi.
Fito da ita. Sata kalminki, sata kalminki, sata kalminki. Dole a tashi, tashi, tashi. Ina kwana? Lafiya lau, tashi, tashi, tashi. Me ya faru?
Abin da ya faru, masan gidana ne ya cika. Shi ne na ce da bako. Kullum bin sa nake a kwashe masanna, a kwashe masanna. Ya kiya. Shi ne da kuɗin dashi a hannuna. Shi ne sai na nemo mai wasan masa ya kwashe. Sannan mai kuɗi ya zo ya ce da ni in ba shi kuɗi, na ce da shi dan Allah. Ya min haƙuri sai ƙarshen wata, ya ƙiya. Ya ce shi bai yarda ba. Shi ne ya kawo ni nan. Aka tsare ni. Kuma wallahi ranka ya daɗe. A gidan baƙo shi kaɗai ya fi kowa zuwa ban ɗakin nan. Ya shiga sau uku, sau huɗu, sau biyar.
Nawa ne kuɗin?
1,500 ne.
Ya kuke da shi bakon nan ne?
Jikana ne. Kuma wallahi a rana baƙo dai shi ya fi cika matsan nan a rana sai ya zagaya.
Tsaya, dakata, dakata. Kin san abin da sa kika ga ina miki wannan tambaya? Mu ba ma so irin ba komai muke so a kawo nan ba. Kin gane? A rubuta. A ba su. Magana ta wuce.
Na gode.
Ko ba da. Ki hau a daidaita sahu. Ki kuma gida. Kin ji ko? Allah ka ki, dan Allah ka ki. Kai, ka je ina ce ka an mu wannan fayil ɗin da na baka jiya.
Na ranka daɗe.
Na gode, Allah ya baka albarka. Allah ya baka albarka, na gode. Allah ya baka albarka.
Cansa.
Bako, me yake damun ka ne, Bako? Kar ka ce za ka yi amfani da uniform ɗinka ya zama damar da za ka ci kowa mutunci, wannan ba daidai ba ne ba. Allah ma zai tambaye ka. Me ya kai ka ka ɗauko kakarka ka zo ka tsare ta ka sa ta a cikin sel saboda naira 1,100? Me 1,500? Me kai da arrears ɗinka?
Ga a yi haƙuri. To amma dai wani hanzari ba gudu ba shine. Lokacin da na zo zan karɓi aikin nan, sai da na tsaya gaban mutane na yi rantsuwa ta zan kare wa ɗan adam hakkinsa. Kuma sai da na sa hannu na rantaɓa hannu kan ba sani ba sabo. Ina ganin wannan yana yanayi da na tauna tsakuwa ne saboda duk ayar gari ta ji tsoro. In na biya mata gobe ma sai ta ƙara.
Gaskiya ne. Na yarda da wannan hikima da ka yi. Amma tsohuwa kamar wannan, daga yau kar a sake sa ta a cikin sel ko tsoho. Duk wanda jikinsa ya rauni ba daidai ba ne ba. Kuma yana sanar da kai cewa na biya 1,500 ɗin. Saboda haka na kashe magana. Ka gane ko? Saboda haka Bako, don Allah ka je ka ba ta haƙuri a gida, kakarka ce ba. Masu shekaru irin waɗannan in suka yi mutum ma addu'a. Ai ya gode Allah. Ka je don Allah ka ba ta haƙuri.
Amma dai in katse mana hanzari.